Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́jú yìí.
To wallahi ina gaya maka, wannan dan ba zai bijire ya mahaifinsa ba. Wannan dan kuma da kake gani mai tarbiyya ne, biyayya yake wa mahaifinsa, ya tsaye da shi takara.
Gaskiya ne.
Kuma wannan dan ba zai yi abin da ubansa bai yadda ba.
Na yadda.
Saboda haka ka shaida wannan yaro mahaifinsa ne ya gano faduwarsu. Yake da yaro, riƙe nan kai, karkai da wasa, ba abin da za mu iya, ƙarya muka ɗauko.
A'a.
Eh, ka kula da babanka, Tinubu ubanka ne.
A'a.
Eh, dan albarka, yaro ba zai bijire ba. Kai ka san wannan magana, Kabiru, ana raina hankalin talaka a ƙasar nan. Ya zan ɗauki abu in ce ga nasara inda take, kuma in ce da ɗana kai ya shigo?
Gaskiya.
Kuma ya za a ce wannan ɗan baya jin magana mahaifinsa? Ƙarya ne, yaro mai biyayya ne.
Na yadda da wannan tsari naka.
Raina wani walawala, na gaya maka siyasa, ka ga siyasa fa aƙida ta ƙare, sai siyasa dabara. Eh, duk barazanar da suke, ƙyale shi, an hana ka ministan, ba za a baka ministan ba.
Kai Alhaji Garba, da irin ɗaune da ya muku.
Wallahi ba za a bashi ba, duk abin da zai yi ba Allah ne yake bayarwa ba.
Siyan nasara fa sai za shi gida, kada fa sai an je tsakiyar ruwa.
In za shi gidan ya limar da kowa.
Eh?
Ba rayuwa ba ce, daman kowa zai mutu aiko.
Dai jiran lokaci.
Eh, duk inda zai kai mutane ya kai su, ba abin da zai iya gaya ma, duk zancen banza ne.
Wato Tinubu nan mai sa'a ne.
Tinubu sarkin sa'a, Tinubu baban sa'a. Kana gun tsaba aiko?
A ba lallai da tsaba ba, zan iya ɗaukar ƙaiƙayi saboda saniya ta.
To za ka hau doki, za ka hau doki. Allah kiyaye hanya, ka hau dokin Kaduna.
Kai Alhaji Garba.
Dokin Kaduna gurgun doki, wallahi ka dana doki, a daga yin bayanin ka ka dana doki. Ka ji ka Kabiru, haka abin yake Kabiru, shi yasa in zaka tafi neman zomo dinga dukan lanhu. Ka duba shekaru irin na Ganduje da Tinubu, ka duba rayuwarsu, me ya rage musu a duniya na in ba adalci ba?
Gaskiya.
Abin da ya rage musu siwa kowa adalci su tafi lahira. Kuma ga suna akan hanya, kowa ya ɗauko hanya. Ganduje fa ko kwance eh yana bacci, in ka zuba ma ido zaka ga yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illa anta subhanaka. Aikin sa kenan zikiri.
Na baba, na baba bai abin mamaki.
Tinubu in kaga yayi shiru, wallahi tallahi kalmar shahada yake yi.
Kai Alhaji Garba, ba yanda tunanin cin zaɓe ba ne a karo na biyu kuwa.
Ake sun haƙura da duniya, shi yasa suke kamanta adalci, baka ga hankalinsu sun tabbata.
Batun kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu a karo na biyu, babu wannan magana. Duk batun wata haɗaka, to a sani cewa baƙar bituwa ce da rashin aikin yi sammakon gaida maƙiyi a cikin sanyi. Garba kuwa da Dawakin Kudu shi ya zo da wannan jawabi a wannan rana. Har yana kafa hujjar cewa hatta ɗan gidan Nasiru El Rufa'i, wanda ɗan majalisar tarayya ne a yanzu a cikin jam'iyyar APC mai daraja ta Baba Ganduje, yana cikin jirgin nasara na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda hakan wani karatun surkulle ne da ke nuna duk wani kulle-kulle, babu shakka almara ce, ko ya san gaskiya.
Wato wani abu ne ya bani dariya ya burge ni.
A me ya faru?
Ka san ita kaza ta san 'ya'yanta amma bata san na jaba ba. Da ta kaga 'ya'yan jaba za ta dinga tsakuri. Ya amma duk kankanta 'ya'yanta sai kaga tana neman su, tana nuna musu ƙwayar abinci.
Iko sai rabu, me kake nufi?
Ka ji abin da ya faru a jihar Kaduna tsakanin ɗa da mahaifi?
Ni da ba duba nake ba, me ya faru? Bana bugun ƙasa na kausa gida ba yara.
To ga jarida nan, ga labari nan na turo maka, yaro dai ya ce ba zai bar APC ba, yana tare da Tinubu.
Kana nufin Bello El Rufai, ɗan gidan jagoran SDP kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Yaro ɗan gidan baba.
Ya ce ya goyi bayan tsarin gwamnatin Tinubu.
Yana goyon bayan Tinubu.
To Alhaji Garba, wannan me ke nufi kenan hakan?
Wallahi mahaifin ne zai sa shi.
Kai Alhaji Garba.
Allah wallahi ai sai mutanen Najeriya hankali, shugabannin nan.
To.
Yaron nan ai dan albarka ne, ba zai bijire mahaifinsa ba Kabiru. Bari in baka aya tambaya Kabiru.
To Allah na sani.
Wannan yaro da ka gani ai albarka ce ta sa ya zama dan majalisa ko?
Gaskiya ne.
Da biyayyar mahaifinsa ko?
Duk ƙoƙarin da za a dangurar da shi ya sharɓi ƙasa, Allah ya tsare.
To wallahi ina gaya maka mahaifinsa ba wannan dan ba zai bijire mahaifinsa ba. Wannan dan kuma da kake gani mai tarbiyya ne, biyayya yake wa mahaifinsa, ya tsaye da shi takara.
Gaskiya ne.
Kuma wannan dan ba zai yi abin da ubansa bai yadda ba.
Na yadda.
Saboda haka ka shaida wannan yaro mahaifinsa ne ya gano faduwarsu. Yace da yaro, riƙe nan kai, karkai da wasa, ba abin da za mu iya, ƙarya muka ɗauko.
A'a.
Eh, ka kula da babanka, Tinubu ubanka ne.
A'a.
Eh, dan albarka, yaro ba zai bijire ba. Kai ka san wannan magana ko ba?
Wato ana wasa da hankalin talaka na ƙasa a cikin ƙasa.
Kabiru, ana raina hankalin talaka a ƙasar nan. Ya zan ɗauki abu in ce ga nasara inda take, kuma in ce da ɗana kai ya shigo?
Gaskiya.
Kuma ya za a ce wannan ɗan baya jin magana mahaifinsa? Ƙarya ne, yaro mai biyayya ne.
Na yadda da wannan tsari naka.
Raina wani walawala, na gaya maka siyasa.
To kaga wannan izina ce, duk mai ƙoƙarin hawa gurgun dokin asara ya lura.
Ka ga siyasa fa aƙida ta ƙare, sai siyasa dabara. Eh, duk barazanar da suke, ƙyale shi, an hana ka ministan, ba za a baka ministan ba.
Kai Alhaji Garba, da irin ɗaune da ya muku.
Wallahi ba za a bashi ba, duk abin da zai yi ba Allah ne yake bayarwa ba.
Siyan nasara fa sai za shi gida, kada fa sai an je tsakiyar ruwa.
In za shi gidan ya limar da kowa.
Eh?
Ba rayuwa ba ce daman kowa zai mutu aiko.
Dai jiran lokaci.
Eh, duk inda zai kai mutane ya kai su, ba abin da zai iya gaya ma. Duk zancen banza ne.
Wato Tinubu nan mai sa'a ne.
Tinubu sarkin sa'a, Tinubu baban sa'a.
To ani ban taɓa maganin ɗan siyasa irin sa ba, kowa ƙoƙari yake shigo jam'iyyar da yake ciki.
To ba halin mutum jarinsa, Kabiru.
Alhaji Garba, kun mori turare.
Wallahi mun mori turare, kuma barin gaya ma wani abu, Kabiru.
Wannan turaren malam ne ko turaren boka ne, Alhaji Garba?
Barin gaya ma, a'a. Ya haɗa ka da wani boka ana zanzan na lafiya lau.
To.
Shi boka daga ƙarshe Allah wadai ake tsakani tsakani.
Gaskiya dai kam.
Eh, ka je kotu ka ga yadda ake rigima da boka da masu bin boka.
A nan ma na ka turo min labarin cewa duk kwamishina ko mai bada shawara da bai biyo ni zuwa jam'iyyar APC ba zai rasa kujerarsa, in ji gwamnan jihar Akwa Ibom.
Abin da yasa na turo ma wannan jarida, ai na gaya maka ɗaya bayan ɗaya ake kiran Ganduje ko? Shugaban jam'iyya na ƙasa mai yawan albarka mai tarin mutane.
Baba masu ƙasa.
Baba Ganduje masu rabin duniya.
Ciyawa kirkiri gagara rani.
Eh, aka ce to ga gwamna nan zai to ko? Aka ce ka je ka zauna da mutanen ka, ya je mutum da esco ya ce to ku shaida duk wanda zai bi ni APC yana da kujera.
A'a.
In ba za ka bi ni ba kuma ka sauka ka aje min kujera ta ka tafi duk gidan uban da za ka kaje.
Wato duk yaron da ke gudun barema to ko an ɗora sanwa ba tare da shi ba.
Kaga ba a zuwa kasuwa a bai miki ajiya, kana ji?
Ba a zuwa kasuwa a ba miki ajiya dan me?
Ba a bai miki ajiya, masoyi ake bai ajiya. Ai su ajiya yake ba su ko?
To.
In ba za ku biyo shi APC ba ku ajiye ku tafiya ku. Ai gaskiya.
Ce an zaɓe shi a jam'iyya watakila ba har da yawun bakin su kuma yanzu ya ce.
Su ma baka ji abin da suka ce ba, suka ce oga me zaka zauna kai a PDP abin da ya rube ya lalace.
To ɗaki ya tashi ragaya ba ta zauna ba.
Eh, wa zai zauna, waye ba zai bi ka ba. Babu mu ai kai muke yi ba jam'iyya ba.
Gaskiya ne kam.
Kafin ka zama jam'iyya muke yi, amma tun da ka zama kace ku zo mu zama, a yanzu kai muke ba jam'iyya ba.
To a nan kuma ba zan sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa ba, Bola Ahmed Tinubu ya fi ni cancanta, in ji Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi.
Yahaya Bello na Kogi mai tarin dala da daloli.
A.
Abokin EFCC da ICPC.
Ban gane ba.
Ai shi dan gwagwarmaya ne ko baka sani ba.
A sai dai yanzu da kake ban labari, Alhaji Garba.
Yahaya Bello dan gwagwarmaya.
Ya ansa kiran shi ba kenan ya je miƙati.
Ya ce sai Tinubu.
To fa.
Ai kaga shi baka san wannan dattijan arzikin Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya na ƙasa dan haka yi maganin irin nanaye ba.
To.
Eh, saboda yan kunji kunji yan mu gwada ƙarfin mu mu gwada arzikin mu a ƙasa.
Ka ji wai Tinubu ya fi shi cancanta.
Ya da a'a daga kin gaskiya fa malam sai bata. Kaga.
Eh.
Duk Najeriya fa Tinubu za a bi.
Ɗin Najeriya.
Duk Najeriya. Kuma me laifin kekayin dawa an bushe shi? Duk yadda amfanin gona ya kai da amfani akwai yayi ko?
Dole ne.
Kuma ana bushe shi ai a ware shi ko?
Amma jam'iyya falan ɗan siyasa ai ba za ta yi armashi ba, Alhaji Garba.
Ba falan ɗaya za a yi ba, an ce maka kekayi da dusa da tsaba a ciki, kai wanne za ka ɗauka?
Ni?
Kana gun tsaba ai ko?
A ba lallai da tsaba ba, zan iya ɗaukar ƙaiƙayi saboda saniya ta.
To za ka hau doki, za ka hau doki. Allah kiyaye hanya, ka hau dokin Kaduna.
Kai Alhaji Garba.
Dokin Kaduna gurgun doki, wallahi ka ɗana doki, a daga yin bayanin ka ka ɗana doki.
A'a ba fa na tare da su, ka ɗan da su.
Ana magana tsaba, ina ruwanka da dusa da kekayi?
A wai da saboda shanu na.
A yau shanunka sun fika ne? Tuwonka zaka gyara koko na shanu?
Gaskiya ne, wai ai da yake ni nake kiwon saka a ce na ɗau alaki.
Shanun in sun koshi ai sunan su tuwo.
Gaskiya kam.
Ka ɗau tsaba ka rabu da kekayi da dusa, mu muna ɓangaren tsaba.
Wai wannan rige-rigen shiga jam'iyyar APC da ake yi ba gudun nan hukuma bane mai dagin mikiya wato EFCC.
Kaga da Allah ka kwantar da hankalinka, jam'iyya ce mai nagarta. Kaga duk abin da dattawan arziki suka ɗauko shi ka shiga ciki, ka duba shekaru irin na Ganduje da Tinubu, ka duba rayuwarsu, me ya rage musu a duniya na in ba adalci ba?
Gaskiya.
Abin da ya rage musu siwa kowa adalci su tafi lahira, kuma ga sunan akan hanya, kowa ya ɗauko hanya. Ganduje fa ko kwance eh yana bacci in ka zuba ma ido zaka ga yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam la ilaha illa anta subhanaka. Aikin sa kenan zikiri.
Na baba, na baba bai abin mamaki.
Tinubu in kaga yayi shiru. Wallahi tallahi kalmar shahada yake yi.
Kai Alhaji Garba, ba yanda tunanin cin zaɓe bane a karo na biyu kuwa.
Sun haƙura da duniya, shi yasa suke kamanta adalci, baka ga yakarin su sun tabbata ko.
A to su sauka su ba yara in dai sun gaji.
Kaga ba wai sun gaji da mulki ba. Ai shi jagoranci na manya, ai in ka duba akwai ladama a ciki.
Ai da kake wannan sai ka tuno min da abin da ya faru da mawaƙi Rara da shugaban ƙasa Bola Tinubu.
Dauda Kahutu Rarara.
Yan adawa sun ce wai ya bada kunya za a yi shugaban ƙasa ya tashi ga mawaƙi.
In jiwa?
In ji yan adawa suna ɗan suna ta rubuce-rubuce.
Da wannan hasada fararara ya zama haka.
Wai wane ne shugaban ƙasa a tsakani?
Kaga da hasadan nan Rarara zama mutum.
To fa.
Rarara ka girma a cikin arzikinka.
Bakin ciki ka sheme yanka.
Bakin ciki ka gaya mai wancan magana sai dai ya mutu. Allah ne i Rarara.
Eh.
Eh, da Rarara ya zama
Wai ce wai dan mai shugaban ƙasa zai tashi.
Ya ba zai tashi ba, shugaban ƙasa ba ya raina kowa.
Gaskiya dai.
Shugaban kaga Ganduje ya san mutuncin ɗan adam, Tinubu ya san mutuncin ɗan adam.
Kuma shi ma Rara ai shugaban ƙasa ne na mawaƙa koko.
Shi wancan mai magana da yake yi yana da gaskiya.
Idan wani shugaban ne, ko kallon Rarara ba zai ba.
An yi a baya mun gani lokacin mai gyaran targaɗe da bakin boda.
Sai dai an kai kai kawai ya daga kai sama, ha ha ha, ya muguwar dariya ya hura sama. Kai ba shan sigari ba, amma kanka yana sama kullum kana busawa.
Subhanallahi.
Yi dan Fulani ka iya keta.
Gaskiya dai Tinubu ya san karamci da daraja.
Eh, dole kanwan naki. Kana ji?
To a nan kuma ka san gidajen nan da aka kwato wajen Emefiele.
Za a sayar da marasu ƙarfi.
Eh, wai Najeriya za ta yi gwanjan su, za kuma a sai da marasa ƙarfi.
Ka rubuto fam ɗin ka, zan rubuta nawa.
A wannan ƙasa, Alhaji Garba.
Eh, mu rubuta application ɗin mu.
Ni dai ba ni da hanya, kai ma kuma na san baka da hanya.
Kaga dukkan mu ba mu da ƙarfi ne ma za mu gun Allah.
Ba mu da ƙarfi, ba mu da bara, ga magauta muna shan sara, su takamar su sun aje naira, sun fi ƙarfin biɗa alfarma.
Wannan ba su da Allah ya ishe su.
Eh.
Eh, ba sai mun musu martani ba. Allah
Amma dai gidajen nan da aka ce marasa ƙarfi to. Ni dai akwai abokina mai turin baro, zan mai talla.
Ka gani da kai ne marasa ƙarfin, kar mu tsaya mu bar tayi. Kaga kana kallon yar mai kuɗi tana jiran aure, je ka kai salama.
Eh?
Eh.
Ko ba da ko naira in je in taya.
Eh, ka je ka taya, inda rabonka sai ka zama angon yar gata.
Wani zoben a sabara aka bar shi.
Ka ji ka Kabiru, haka abin yake Kabiru, shi yasa in zaka tafi neman zomo dinga dukan lanhu.
Kawai in eh.
Inda rabonka sai ka ga ya fito ka kama, Kabiru.
Najeriya sai Tinubu.
Najeriya sai Tinubu.
Ko ana so ko ba a so.
Jinjina ga ministocin tsaro, ga mai bada shawara akan harkar tsaro.
Kafin mu je ga batun tsaro.
Mu je to.
Hajin bana malamai sun yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu addu'a ta gari yanda yake ƙoƙari a wannan ƙasa.
Hajin bana malamai sun fara addu'a tun daga Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki, kuma za su yi ta addu'a har a gama aikin haji, Kabiru. Za a yi wa Tinubu addu'a, za a yi wa jam'iyya addu'a, kuma za a yi wa ƙasa addu'a.
Malamai sun ko dai sun karɓi farin kuɗi mai kan Bayahude.
A'a, ka dai dinga kyakkyawan zato. Wai kai kuɗin an karɓe su nan, wai mai laifi ne da kake magana karɓar kuɗi? An karɓi kuɗin.
Na baba, na baba.
Da ka faɗa gonar talauci ya gwara ka faɗa ta arziki ko?
Gaskiya dai, ko ba ko bai kuwa.
To gonar talaucin da jiya muke lissafi kullum ana zagin dangi a ita? In ban da talauci me zai saka dinga cewa da dangi he ka kashe wani?
Subhanallah.
Ai talauci bala'i ne, Allah ka raba mu da mugun zance.
Amin dai, amin dai na baba.
Eh, to kaga wannan shugaban hukumar alhazai na ƙasa.
A'a, ai ba ruwan mu da hukumar alhazai ta ƙasa. An dai nasarar yaƙi da rashin tsaro, in ji Badaru Abubakar. Ka yarda da wannan zance?
Okay, Badar Abubakar ya kaga jawabin yadda yake, Kabiru.
To.
Mai girma ministan tsaro Badaru Abubakar Talamir.
Na'am, dan mutanen Jigawa.
Tsohon gwamna, sabon minista na tsaro na ƙasa. Ya ce abin da yake faruwa ga al'ummar Najeriya, muna tabbatar muku da abin da ya faru ga tsaro. Ya ce kowa ya ji bayanin mai bai shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu a ranar taron da aka yi na gwangwaje APC.
An hallaka mutane 13,500 da toliya.
Ga ma rahoton nan ka sa shi na mai girma Nuhu Ribadu, kana ji? Ka sa jawabinsa ko da ɗan minti 2 ne, kana ji?
1,978 illegal refineries dismantled. Destruction of 3,849.
Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya gabatar da cikakken rahoto game da halin da tsaron Najeriya ke ciki a cikin shekarar 2023 zuwa shekarar 2025 a wajen taron APC National Summit wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa. Ya bayyana cewa kafin shekarar 2023 Najeriya na fama da mummunan yanayi na rashin tsaro wanda ya hada da harin Boko Haram a arewa maso gabas, inda suka halaka mutane 35,000. Ƙungiyoyin 'yan fashi da makami a arewa maso yamma suka kashe fiye da mutane 12,000. Tashe-tashen hankula da 'yan awaren Biafra a kudu maso gabas. Fargaba da rikice-rikice a yankin Neja Delta. Faɗan makiyaya da manoma a tsakiyar arewacin Najeriya. A shekarar 2021 jihar Kaduna kaɗai ta rasa mutane kimanin 1,192 sanadiyyar hare-haren da aka sace mutane 3,348. An rusa ofisoshin 'yan sanda wato 164 a kudu maso gabas. Kuma yawan yara da ba sa zuwa makaranta ya kai kimanin miliyan 11. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana gagarumin ci gaban da aka samu ƙarƙashin mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A ƙarƙashin tsarin Renewed Hope Agenda na Shugaba Bola Ahmed Tinubu, arewa maso yamma an ceto mutane 11,250 da aka yi garkuwa da su. An kashe kwamandojin 'yan bindiga 70, an kuma samu miƙa wuya daga shugabanni 35 na 'yan ta'adda. Arewa maso gabas an kashe 'yan ta'adda 13,543, sama da 124,000 daga cikin Boko Haram da ISWAP sun miƙa wuya, an ƙwato bindigu sama da 11,108.
To mai girma Badar ya ƙarin bayani a kai, ya ce mu fa a nan ƙasar ba ma bacci, kuma aiki muke dare da rana. Kuma in ka lura da abin da mai girma Badaru Abubakar yake faɗa cewa babu zargi babu ƙarya, mu mun yadda ba sa bacci akan lokacin da muke bacci. Kuma mutane ne da suka tsaya he sun kwaci ƙasar nan daga halin da take ciki. Muna roƙon Allah ya taimaki Badar da 'yan uwansa.
Amin dai.
Allah ka taimaki Malam Nuhu Ribadu akan bada shawara, Allah ka taimaki Matawalle.
Amin dai.
Shi kansa mai girma Matawalle, kana ji?
Ya halarci sallar Juma'a ta musamman domin tunawa da cikar sojojin ruwa 69. An yi wannan taro a Admiral Estate da ke Navy Town a Sokoro, Abuja.
Allah ya saka Matawalle. Ai duk mumuni shi yake tuna na lahira ya musu kuka.
Allah sarki.
Matawalle, Allah ma albarka. Kaga da ita na ice to mu je a madadin shugaban kasa ko? Mu je mu sallar Juma'a mu musu addu'a. Kuma ya halarci wannan taro, an yi addu'a duk gurin nan, an yi kabara, an roƙa musu gafara, an roƙa musu Allah ya yafe musu laifukansu.
Amin dai.
Mu ma da muke raye, Matawalle ya ce Allah kai mana gafarar laifukan mu. To ku kuma 'yan ta'adda ku shigo hayyacin ku. Ai ta kashe
Bindiga ko mai riƙe ki ya san hadarin ki.
Eh, arniya ko na iki ma yana tsoron ki. Ka gane?
Da me za a rufe saboda lokaci?
To mai girma Nuhu Ribadu, kana ji?
Ina jin ka.
Dogon jawabin da iya ratsa 'yan ƙasa, domin na karɓi wayoyi daban-daban akan godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Tinubu. Mutane da dama suna cewa ma a gaishe ka, Kabiru.
Ni ɗin?
Eh, suka ce wannan jawabi na mai girma Malam Nuhu Ribadu ya ta musu da hankali.
Allah sarki.
Dan uwa dan Fulani mai jan hali da jan zakayya.
Allah sarki.
Dan gwagwarmaya, dan gaskiya da amana. Ribadu kaɗara ƙarya, Ribadu sarkin gaskiya mai gaskiya da amana.
Ni kullum kana Ribadu nan ban taɓa jin kaya kalmar Fulatanci ba ko ɗaya.
To ai ni ka san ko ba komai na san bandarawo ko?
Eh, bamu da Fulbe.
Eh, bandarawo.
An dubi jango sai Allah da min dan inoji da min Saudi.
Yawa, amma ban san ware mu warma ba.
Korkitori bindi gyaru. Ala hukuma sa'a.
Eh, la hukuma sa'a.
Eh, kuma jiffa jam.
Ware in yaman yiri, ware in yaman di. Ko ba ka fare, Kabiru?
A to ai da kullum muna zance dan adawa ba Fulatanci.
Eh, yau mun kamanta, ai yau mun dana.
Kaga dai bai kamata abota da dan biri sanda ya makale a sawa ba.
Haka yake, Kabiru.
Ka san Fulani suna son wanda yake son yaran su ko yake yin yaran su.
Ai muna son Fulani, daga baya ne aka bata mana sunan yan uwanmu.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú mi yẹn àwa ọ̀nà tẹ́ dààmú aṣíwájú.